Ya ce a fi qulubihim maradun, abu na farko kenan. Shin a zukatansu akwai cuta ne? Shin suna da wani ciwo ne, ciwon zuci? Ba ciwon bugawan zuciya da ƙarfi ko ƙarancinsa ba, a'a, ciwo wanda bai da waraka, likita bai iya warkar da shi, shine ciwon munafurci. Duk test da za a maka ba a gano kai munafiki ne a test, saboda bugawan daidai yake da na kowa, bugawan daidai yake da na kowa, amma yana zuciyar na da babban ciwo, saboda yana cikin kunci, yana cikin wahala, yana cikin bala'i, yana cikin fitina. Shi karan kansa bai da nutsuwa, domin yana aikata ayyukan da gaban jikinsa suna ce mashi ba daidai ba ne, jikinsa suna da rai suna cewa ba haka ba ne, shi ko yana cewa dole haka ne. Da bai zo sallah bai huta a gidansa da ya huta, saboda sallan ba yana yi ba ne, bai yadda ba. Shi wancan wanda bai yadda ba shi kenan ya huta, shi ba zai ma zo sallan ba. Amma shi haka zai niko gari, ya zo ya alwalan dole, ya zo ya shiga sahun dole, ya tsaya ma a sahun gaba, wani lokaci a bayan liman. To akwai ciwo a tare da shi. Allah ta'ala ce a fi qulubihim, Allah ya tabbatar akwai, amma yana sawa a to ainihin ta tambaya, shin akwai ciwo ne a zukatansu? Bi ma'ana akwai ciwo a zukatansu. Shi yasa Allah ta'ala ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin yukhadi'una Allah wal ladhina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun fi qulubihim maradun fazadahum Allahu marada wa lahum adhabun alimun bima kanu yakdhibun. Su wa'annan mutanen Allah ya tabbatar da akwai ciwo, sa'annan Allah ya ƙara musu ciwo saboda sun buƙaci wannan ciwon. Daga siffofin su daman da an ce su imani su ce a ba su. Su da kansu suke zuwa su ce suna da imani, amma su da kansu a cikin zukatansu sun yadda ba su da imani. Sai mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe, amma ba mumini ne ba. Suna yaudaran Allah, ba za su yaudaran Allah ba sai dai kawunansu. Suna zaton za su yaudari Allah. Allah da ya halicce ka, ha za ka ce za ka yaudare shi? Kuma za suna yaudaran muminai, to dama dama wannan kana iya yaudaran ɗan uwanka, amma ba ka iya yaudaran Allah ta'ala. Allah ta'ala ce ba su yaudaran kowa sai kawunansu, amma suna da ciwo, Allah ya ƙara musu ciwo. Kamar yadda ya zo a nan ya ce a fi qulubihim maradun, shin akwai ciwo ne a zukatansu? Hakan akwai ciwo. Abu na bi amur tabu, ko kuma suna da shakka ne, suna da kokonto, suna jin cewa al'amarin ba haka yake ba, suna ganin ba Allah ne halicce su ba, suna ganin ba za a mutu ba ne, suna ganin ba za a tada mu ba, suna ganin babu aljanna, suna ganin babu wuta, suna shakka, suna kokonto. Am yakhafuna, abu na uku kenan, am yakhafuna an yakhifa Allahu alaihim wa rasuluhu, ko suna tsoron cewa Allah zai zalunce su ne, Allah ba zai masa adalci ba. Wa iyaz billahi. In aka ce su zo a hukunta su da abin da Allah ta'ala ya faɗa, shin suna kokonto ne cewa Qur'ani ba zai masa adalci ba? Suna jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai masa adalci ba? Domin wayannan su ne abin da ake zaton suna suke jin tsoron har ma imanin su ke inganta, ko dai ciwo, ko shakka, ko kokonto, ko ganin cewa ba za a musu adalci ba. Allah ta'ala ce bal wa ancaninka ula'ika, wanda muka ambata wayannan sifofin nasu, humu zalimuna, su ne azzalimai. In kana neman azzalimi to su ne azzalimai. Sun zalunci kawunan su, suna zaton za su zalunci Allah ko manzansa ko mu'mini. Su suka zalunci kawunan su. Kuma zalunci a nan zalunci na aqida, domin akwai zalunci na aiki wanda baya fidda mutum daga musulunci, amma zalunci na itikadi shi ke fidda mutum daga musulunci. Shine mutum a cikin cikinsa ya yarda shi bai yarda da Allah ba, ko da yana sallah shi yana da yi da kawai a dai. To wannan azalimi ne na aqida, azalimi ne wanda ba musulunci. Amma azalimi na aiki shine yana aikin gwamnati, an ba shi amana na dukiyan jama'a, mutane suna ƙarƙashinsa, sai aka ce wani a bashi alawas kaza, wani a bashi kaza, sai dan daddanna na mutane. Ko ka zo ka ce ni na ji labarin haƙƙi na ya fito, ya ce a ya fito, kai ba a Najeriya kake ba, haƙƙin ka ya fito, a baka kawo na ba. In ka ki bashi na ya ki fitowa, kai ma sai kai dabara ka je ka dan yayi ma wani abu ka bashi, shi ma ya karɓa. To wannan azalimi ne na aiki, na aiki aikace, ina na musulminsa, amma ya yi zalunci, kuma zai biya wannan zaluncin ko a nan ko a can ko kuma duka. Amma musulmi ne ba kafiri ne ba. Ko.
Wanda zai ce kawo rashawa, ka gan shi da bindiga a tsaye kan hanya, maimakon ya tambaye ka takardun mota ya ce kawo wani abu. Ka ce haba oga, yanzu fa ana canji. Ya ce a to ka dai kawo wani abu. In ba kawo ba ya canza ido ya ce ma park park, kai park, da bincike ka duka ya ce da kana da wani sharri, dole dai ka bashi don ku rabu lafiya. To wannan shi ma ya yi zalunci, yana na musuluncinsa amma ya yi zalunci, ya ci haƙƙin da ba nasa ba. Gobe kiyama zai biya, ko a nan ko a can, ko kuma haɗa mashi azaban. Allah yana iya haɗa mutum tun daga nan, ka bi taro da sisi ka haɗa, duk kuɗin bai fi miliyan 100 ba, ka je ka gina gidan miliyan 10, miliyan 10, Allah ta'ala ya kawo gobara gidan ta kama wuta. Tun daga nan haƙoƙan jama'a, ko kai hatsarin mota, Allah ta'ala ya sa ka kashe abin da ya fi abin da ka karɓa. Duk yana iya faruwa tun daga nan ga masu zalunci, amma azzalimi na aiki yana na a musulmi, ba kafiri ne ba. Na'am.
These acts or the attitudes of the hypocrites, what leads them to this is either of the three major and deadly diseases that affect their hearts. أفي قلوبهم مرض. Is there diseases in their hearts? That is number one. If not someone who is affected by disease, then there is no way he can doubt the justice of Allah subhanahu wa ta'ala. There is no way he can reject the law of Allah the Most High except when the justice is in his favor. أفي قلوبهم مرض, their disease in their heart. This type of disease is not the type that can be diagnosed medically. One can be a munafiq throughout his life. He will die as a munafiq even if he is taken to wherever to be diagnosed, it cannot be seen. This is spiritual disease, which Allah the Most High says, في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. In their heart is disease. فزادهم الله مرضا, and Allah the Most High increased them in disease. Amir Tabu, or have they doubted Allah the Most High, that Allah is not true, or the law of Allah the Most High is not true? Am yakhafuna an yahifa Allahu alayhim? Or do they fear that Allah the Most High will deal unjustly with them? Allah will do and will be unjust to them. Any of this is a grievous sin, and no one hides this and conceals this in his heart except a munafiq. So Allah the Most High says, or they fear that Allah will deal unjustly with them, or the Prophet ﷺ will do injustice with them. Bal ulaika, none of the three. Bal ulaika humu zalimun. Allah the Most High say, no, those are the real wrongdoers. They wrong themselves and they wrong others. This injustice, this dhulm here, is the type of dhulm of i'tiqad, the creed type, which casts one out of the fold of Islam. Not the dhulm of cheating someone, maybe deny him his right, maybe in the office he has a claim of so, so, so amount, but you deny him. Where does it go? It goes to your pocket. If he comes to write or to lay complaint or any petition, he will tell you that wait for your turn. This is a very popular expression in government. Wait for your turn. That is, wait until you become a director, then you continue eating people's money so that they do not have any court to take you. So when your turn comes, okay, do the same as it is done to you. Wal iyadu billah. So this type of dhulm is the dhulm of deed. It does not cast an individual out of the fold of Islam. Rather, it is a grievous sin which, if one is not forgiven, he will be punished in the hellfire. However, their own dhulm is that of i'tiqad, because their heart, there is disease in their heart, they doubt Allah the Most High, and they also doubt the justice of Allah and that of the Messenger sallallahu alayhi wasallam.
إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم أن يقولوا سمعنا وأطعنا وأولئك هم المفلحون.
To wayancan ayoyi guda huɗu da makaranta, daga kan aya ta wato ainihin 47 zuwa wannan na ƙarshe da makaranta 50, duk bayani ne akan munafukai da irin ɗabi'unsu. To sai Allah ta'ala ya dawo kan muminai. Allah ta'ala ya sa muna cikin muminai. Sai ce to su kuma bari ka ji irin yadda suke, tunda ka ji wayancan su ba su son hukuncin Allah, ba su na manzon Allah sallam, ba sa son gaskiya, sai dai danniya, sai dai su ci haƙƙin wani su haɗa da nasu. To amma su muminai ga nasu yadda yake. Allah ya sa muna ciki. Allah ta'ala ce inna ma kana qaulul mu'minin Qaulul mu'minin, shi zancen mumini bai kasancewa, idza du'u, idan aka kirawo shi, ila Allah, zuwa ga Allah, wa rasulihi, da manzon Allah sallam.
أو لا.
Idan an kira mumini zuwa ga Allah da manzansa wajen hukunci, liyahkuma bainahum, domin a yi hukunci tsakaninsa da wani, an samu ko saɓani ko ya yi wani laifi ko dai wani abu da wanda ake so kuliya ta yi bincike ta yi hukunci. To idan mumini ne aka kira shi aka ce zo ga Allah, Alƙur'ani kenan, da hukuncin manzo sallam, to shi ga abin da yake cewa: an ya kulu samina wa atana, zai ce naji kuma na yadda zan bi. In aka ce ga abin da kai na laifi, ga abin da Allah ta'ala ce, amma sai ce na yadda, naji, sa'an nan na amince a zartar, ban da zaɓi da. To wannan shine mumini na gaskiya. A gidansa idan zai yi hukunci, zai yi ne da abin da Allah ta'ala ya ce yi tsakanin 'ya'yansa, tsakaninsa da iyalansa, zamansa makwabta, duk inda yake shi gaskiya yake so abi. Kuma ko da shi ne baya da gaskiya, baya da jan a hukunta shi da abin da Allah ta'ala ya ambata. Kai da za ka kai shi kotu a ce ma wani an yi bincike an gano kayi kaza kayi kaza, hukuncin ka kaza ne Allah ta'ala ya ce, amma zai ce ya yadda, samina wa atana. Wannan ita ce babban alama na mumini: ya yadda da gaskiya, ya yadda da hukuncin Allah, ya yadda da hukuncin manzon Allah sallallahu. To su kuma a lokacin maganan hukunci rukuni ne na imani. Saboda me? Saboda a jahiliya suna da hukunce-hukuncin da suke wadda ya saba ma wato ainihin ka'ida na musulunci. Ko dai a ce ya mace za ta kawo abin kunya, saboda a kashe ta, domin in ta abin kunya gidan zai shafi gidan gaba ɗaya. Sai ga yarinya ta girma shekaran ta 9, 7, sai a ce to a kashe ta, dan in ta girma ta abin kunya zai shafi gidan gaba ɗaya. Hukunci ne jahiliya. Sai a kama ya shekaran ta 8, 9, ba ta yi kuma ba, sai a ji abin ne ta. Shi sa Allah ta'ala ke cewa wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Al'adar su ce da Laraba suna da hukunce hukunce, miyagun hukunce hukunce. To sai Qur'ani ya zo ya ƙwace wa'annan hukunce hukunce, ya ce a bari a dawo Qur'ani. Shi sa Allah ta'ala ke tambayan su, yake cewa afa hukumar jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Shin suna son su dinga bin hukunce hukuncen jahiliya irin wannan, kamar yadda mu ma yanzu muke bin hukunce hukuncen jahiliya? Wani dan adam ne zai zauna kawai ya ce ga abin da za a yi, ko daidai ko ba daidai ba, sai a bi. To hukuncin jahiliya ne hukuncin da dan adam zai tsara ya kuma saba mana Allah tabaraka wa ta'ala. To shi mumini bai yadda, zai ce samina wa atana, abinda Allah ya faɗa ku yi min. Kamar yadda muka karanta, muka kawo kisan matan nan da ta yi zina, ta kawo kanta kotun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗi a wannan tafsirin a wannan shekara. Ta ce a hukunta ta, ita ta yi zina, ita da kanta kawo kanta. Ta ce a tsarkake ta tun a nan, kar ta je gaban Allah ta'ala gobe kiyama ya zama to rigima. Ta san da aka hukunta ta, ta kuma yadda. Bayan an ƙara hukunta ta, wasu sahabbai sun zo suna ba da labari, suna ba da labarin kamar sun yi wani abu. Manzon Allah sallallahu ya fushi, ya ce ta yi tuban da da za a raba wa mutanen Madina ba za su iya ɗauka ba. Kenan yar aljanna ce, saboda ta yadda da Allah, ta yadda da hukuncin Allah. Amma shi munafiki baya yadda da hukuncin Allah, baya yadda da hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shi kullun zalunci yake so yi, danne haƙoƙan waɗansu yake so yi. Allah ta'ala ce mumini yakan ce ne sami'ina wa atana. Allah ta'ala ce wa ulaika humul muflihuna. Kaga can ya ce su ne azalumai, Nan kuma ya ce su ne masu rabo, waɗanda suke yarda da hukuncin Allah a ɗaiɗaikunsu, a gidansu, a hukumance, su ne masu rabo. Humul muflihuna, su ne masu rabo. Rabo kowa ba irin rabon da ake zato na Najeriya ba. Rabo na lahira shine rabo. Lokacin da aka ce ka shiga aljanna, wannan shine ka haye, wannan shine ka rabauta. Dan ba bakin ciki har abada, ba mutuwa har abada, ba ciwo, ba tsufa, ba rauni, ba hayaniya, ya kare. To wannan shine babban rabo. Allah ya sa muna cikin masu rabo. Na'am.
Verse 47 to 50, Allah the Most High described the hypocrites, their attitudes, their practice, and their rejection to the law of Allah the Most High. Now, Allah the Most High described the believers. إنما كان قول المؤمنين إذا دعوا إلى الله ورسوله ليحكم بينهم. The statement, the declaration of the believers whenever they are invited to Allah and His Messenger for judgment is only for them to say, Sami'na wa ata'na. They say, Oh Allah, we listen, we obey. They do not have any hesitation in the acceptance of the judgment of Allah subhanahu wa ta'ala. Whatever transpires between a believer and another believer, if the case is taken to the court, whatever is read at the punishment of that particular crime committed or offense committed, the believer will say he hears and he obeys, he accepted, he submitted wholeheartedly to the injunction of Allah the Most High. Not that of man-made law, which is described in the Quran as Hukm al-Jahiliyyah, the judgment of the day of ignorance, which Allah the Most High says, Afa hukm al-Jahiliyyah yabghun? Is it the law, is it the judgment of the Jahiliyyah that people are looking for? Is it what they aspire? Waman ahsanu min Allahi hukma. Who is better than Allah subhanahu wa ta'ala in terms of judgment? Liqawmin yuqinun, to the people who are submissive, who are certain that Allah is the only deity worthy of being worshipped. So any judgment based on any man-made judgment which does not conform to the provision of the Quran and Sunnah of the Prophet ﷺ is just temporary. It is going to be revisited by Allah the Most High in the glorious Quran. And that judgment is described as a Hukm al-Jahiliyyah, such as what the Arabs during the Jahiliyyah used to do, or burying their daughters alive. Is Jahiliyyah. It is going to be revisited because Allah the Most High will ask that daughter who was buried alive, وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ مَوْعُودَةُ سُئِلَتْ, when the buried one is asked, لِأَيِّ ذَنْبٍ قُتِلَتْ, of what crime had she been killed? No crime whatsoever except what? Hukmul Jahiliyyah. So Allah says, وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. These people who have these qualities, when there is any case between them and a brother or a sister or anybody, when judgment is read for them, it is against them, it's not in their favor, but they submit wholeheartedly to Allah the Most High and accept the punishment of Allah, then ulaika humul muflihun, those are the successful ones. They are the successful ones because they are those to enter paradise. It has been mentioned here the sincerity of the companions of the Prophet ﷺ, that they accept, they submitted to the law of Allah subhanahu wa ta'ala even if it was against them. A woman conceived out of wedlock. She came without any SSS, without any policeman pursuing her. She came and reported herself to the Prophet sallallahu alaihi wasallam. When it was confirmed, the Prophet sallallahu alaihi wasallam asked her people to go and take care of her until she was put to bed. When she delivered, she came back. Instead of her running away even without visa, she came back. She presented herself for the law of Allah to take its course. The Prophet ﷺ ordered her to be stoned to death. When she was stoned, some of the companions who participated in stoning her came making some statements which were derogatory. Then the Prophet ﷺ was not happy. He addressed the companions that this woman Repented, the type of repentance that if it were to be distributed or to be shared to the whole people of Medina, it would suffice all of them to enter paradise. This indicates what? Their sincerity and their acceptance, their total submission to the law of Allah, which is the something expected of today's Muslim to practice, not to follow man-made law, which is a law of ignorance.
ومن يطع الله ورسوله ويخشى الله ويتقه فأولئك هم الفائزون.
Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya biyayya ga Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji ko da yaushe ana maimaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda irin matsayinsa. Da yawa zaka ji Allah ta'ala yana maimaita ambatan kansa da Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam abubuwa na ibada da yawa, saboda matsayin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba kankanin matsayi ne ba, matsayi ne babba. Shi yasa ko a kiran sallah idan za a kira, za ka ji an ambaci Allah, an ambaci Rasulullahi. A iƙaman sallah ma za a ambaci Allah, za a ambaci Rasulullahi. A cikin sallah ma za a ambaci Allah, a wajen tahiyya za a ambaci Rasulullahi sallallahu saboda irin matsayin da Allah ta'ala ba shi ba kankani ne ba, babban matsayi ne. Shi yasa shi kadai za a tambaye ka a kabari, za a tambaye ka waye annabinka, shi kadai. Ba ka da wanda za ka yi koyi da shi idan ba Rasulullahi sallallahu. Duk wani wanda ka yi koyi da shi saɓanin abin da yake kai Annabi sallallahu, to ka yi hasara. Ko wani limamin garinku, ko wani shehinka, ko wani malaminka, matukar abin da ya faɗa ya saba mana Rasulullah sallallahu, to da kai din da wanda ka bi duk za a rusa ayyukan. Shi yasa kai tsaye cikin sauki komai aka ce kai na addini ka tambaya Rasulullah sallallahu, shi ya ce ayi, shi ya ce ayi, to shikenan ka gama. Matsayi ne babba. Shi yasa a Qur'ani ba za ka ji wani ba, wani wanda za ka ji Allah ta'ala ce ka bi shi, ka bi Allah, ka bi wancan in ba Rasulullah sallallahu ba. In kaga an kawo wani, to sai an kawo Rasulullah sallallahu, in an kawo wani. To Allah ta'ala ce wa man yuti illaha wa rasulahu, duk wanda ya bi Allah da manzansa, wa yakhsha Allah, baka jin tsoron manzo sallallahu, sai dai ka bi shi, amma Allah zaka ji tsoron sa. Shi yasa Allah ta'ala sai kawo wata wato siffan abin da zaka mashi ba zaka wa wani ba kuma. Kaga biyayya wa Allah, biyayya wa manzon Allah sallallahu, sai ce wa yakhsha Allah, kuma ka ji tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Al-khushu ya kasance na tsoro ya zanto ga Allah ta'ala, wa yattaqihi, da kuma bin abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya bayan na umarni, kana tsoron kar ka saba mashi na daga takawa. Shi yasa malam Gume ce kuma ka bi shi da takawa. Fa ulaika humul faizuna, wa'annan su ne masu rabo. Alfaiz su ne masu rabo wanda suka dace da wannan, suka dace da bin Allah, suka dace da bin manzo sallam, suka dace da tsoron Allah, suka dace da bin Allah da takawa. To wa'annan su sun yi nasara. Jarabawan da aka turo su a duniya sun ci. Allah ya sa muna ciki. Na'am.
ومن يطع الله ورسوله, whosoever obeys Allah and obeys His messenger, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa yakhsha Allah, he fears Allah the Most High, wa yattaqihi, and he is conscious of Him, that is conscious of Allah the Most High, then فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ, those are the prosperous ones. They are the successful ones. The Prophet sallallahu alaihi wasallam is the only personality whom Allah the Most High mentioned his name along his name. Obey Allah and obey the Messenger sallallahu alaihi wasallam. And it is precondition that no one's declaration of Iman can be accepted except if he declares that he accepts, he believes in Allah, and he also obeys the Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam. He testifies that Prophet Muhammad is the messenger of Allah.